Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdallah kashi na 30. Bayan sun gama karyawan ne Alhaji Aliyu ya kalli Abdallah ya ce, tun da yanzu kun gama karatunku lafiya, za a fara bikinku wani sati. An shirya duk wani abun da za a buƙata a bikin. Ya nuna wa Abba result ɗin shi wanda ya fito da first class. Makarantar ta so ta riƙe Abdallah amma ya ƙi fir. Haka Jidda duk yanda medicine yake da wuya, haka ta dage ta fito da first class. Rumaisa kam ba a magana, domin Abba talabishin ya gani lokacin da ake bata result, don Abba ya yi farin ciki sosai ganin yanda yaran nasa suka zage damtse suka fito na farko. Kwanansu 2 Rumaisa ta koma Kano, Jidda ma ta koma gidansu. Shirye-shirye biki ake yi. Hajiya Bilkisu maman Rumaisa zama ta yi ta gyara 'yarta sosai, domin dama ta iya gyaran jiki irin nasu na Maiduguri. Ba gyaran jiki irin nasu na Maiduguri. In ta gama da nata ne ta biya wani kuɗin masu gyara suka ƙara gyara ta. Ta ƙara yin jazur, ta yi mugun kyawu. Haka ma gurin Hajiya Hafsa, don ita ma zagewa ta yi ta gyara 'yarta. Abunka da mutanen Maiduguri, yawancinsu sun iya gyaran jiki. Jidda ta yi kyau sosai kamar ba ita ba. Randa suka cika sati da komawa, a ranar aka fara biki. A Abuja ake bikin, inda Rumaisan suka ƙara dawowa Abuja, gidan dadinta na Abuja. Ranar da za a yi dinner amare suka fito da angonsu, domin komai tare ake yi, shi kuma ya zauna a tsakiyansu. Amaren shi komai na amaren iri ɗaya, sun yi bala'in kyawu. Fotuna ba a magana, duk wanda ya ga amaren ya san sun dace da angon nasu. Fuskansu ɗauke yake da fara'a da kuma farin ciki. Duk wanda ya gansu ya san masoya ne. Zamansu a guri ɗaya kamanninsu ne ya bayyana, da shike dukansu uku farare ne, sai suka yi mugun kama. Mutane musu suke yi tsakanin Jidda da Rumaisa. Wani ya ce Jidda ta fi kyawu, wani ya ce Rumaisa ta fi kyawu. Wata suka yi ana biki sannan aka kai amare ɗakunansu. An zubar da kuɗi sosai a aurensu, domin aure ne ya kafa tarihi na zubar da kuɗi. Mawaƙa da suka yi waƙan auren ba a lissafi, don har da Turawa. Amare an kai su ɗakunansu, inda aka kai Jidda gidanta tiƙeƙe da yake garin Abuja. Rumaisa kuwa a Kano aka gina mata nata gidan. Komai iri ɗaya ne. Abdallah da ƙyar ya yarda, domin cewa ya yi shi baya son ya raba matan shi, don yaran shi kansu zai rabu. Abba ne ya ce masa za a gina masa gida a Abuja nan ba da daɗewa ba, ya yi haƙuri yanzu kam a kai su gidajensu. Da shike Jidda ita ce uwar gida, gidan ya fara zuwa. Yau take Abdallah ya shiga sabuwar rayuwa. Kwanan shi 2 ya yo Kano, kamar ya ce Jidda ta zo su tafi, domin baya son rabuwa da ita. Yana isa Kano gidan shi ya nufa, ya tarar da amaryar shi ta sha ƙamshi, ta yi kyawu. A wannan ranar Rumaisa burinta ya cika na zamowa matar Abdallah. Zafafan soyayya Abdallah yake nuna wa matan shi, su ma hakan suke nuna masa. Watan su 2 suke Suka nuna masa da aure Abba ya gina wa Abdallah gida a Abuja. Wanda ya yi gidan mai ɓangare guda biyu da wani ƙaton falon wanda zai sadar da shi da kowa ni ɓangare na gida. Wannan falon yana haɗe ne da ɗakin Abdallah. Komawarsu gidan ne ya zo daidai da zarcewar Alhaji Aliyu mulki. A lokacin Jidda ta fara laulayin ciki. Asibiti suka nufa inda aka ga doctor ya sanar da musu da cikin Jidda wata ɗaya. Murna wurin Abdallah da Rumaisa ba a magana, balantana su Abba. Rumaisa ɗauke mata girki da duk wani aikin gidan ta yi domin Jiddan ba ta da isasshen lafiya. Bayan wata 9 Jidda ta haifi yaranta 'yan biyu maza. Yaran sai ka ce Rumaisa, don daga ka gansu ka ga kansu Alhaji Aliyu mai data gidan Hajiya Maryam. Murna gurin Rumaisa ba a magana don kamar ta sace yaran, balantana in ta ji an ce suna kama da ita. Ranar suna yara suka ci suna Aliyu da Abubakar, inda ake kiran Khalid da Walid, takwaran Abba da kuma Alhaji Abubakar. Bayan Jidda ta dawo yara sun kai wata 4, Rumaisa ciwon ciki ya dame ta. Suka je asibiti inda doktan ya ce ke sanar musu da Rumaisan ma ciki take da shi har na wata 4. Murna gurin Abdallah ba a magana, ya ba shi tukuicin naira 100,000. Suna dawowa magana ya yaɗa cikin gidansu Rumaisa tana shan wahala cikin tun shiga wata na 5. Bayan wata 4 Rumaisa ta sumbuɗa 'yan matanta guda uku kyawawa, yaran kamanninsu kaman na ubansu. Ta sha wahala sosai kafin ta haihu. Murna guri 'yan uwa da abokan arziki ba a magana, balantana Abdallah kam kamar ya mutu tsabaragen daɗi. Ranar suna yara suka ci sunansu Maryam da Bilkisu da kuma Hafsat, inda ake kiran Ikram, Ihram da kuma Iman. An kashe kuɗi a sunar nasu ba ƙarya domin an yi ruwan kuɗi sosai. Bayan wata 3 Rumaisa ta dawo gidanta. Su Khalid har sun kai shekara yanzu sun yi wayo suna tafiya ko'ina. Jidda ne take kwashe yaran ta yi ɗakinta ta dinga musu wasa domin tana son yara mata. Wankansu, kwalliyansu duk ita take yi ga yaran gashi Abdallah kuwa yana dawowa sai ya kwashe su yaran nashin dukansu biyar ya zauna ya dinga musu wasa kamar ƙaramin yaro. Su Khalid suna da shekara 2 Jidda ta ƙara haifo yarinyarta ta mace. Idan ka ga yarinyar da Abdallah don ka ga yarinyar za ka rantse da Abdallah ka ce Iman ne tsabaragen kamanni. Abba kuwa ya ɗauke su Khalid. Yarinya ta ci sunan Goggo Rabi wanda ake kiranta da Ihsan. Ranar suna Abdallah da Jidda sai da suka sha kuka sosai don sun tuno da Goggo. Rumaisa ma sai da ta taya su. Abdallah ya gina wa Goggo masallaci kala 5 da kuma gidan marayu kala 5. Ita kuwa Jidda Islamiyya ta buɗe ta ginawa don ladan yana zuwa gurin Goggo. Sannan ta buɗe asibiti kyauta wannan wanda Abdallah ya taimaka mata da buɗe shi. Rumaisa shekaranta 3 da haihuwa ta haifo yaronta namiji fari sol wanda yake kama da su abbanta. Tar aka raɗa masa suna, yaron ya ci suna Aminu, ana kiran shi da Abul Khairi.
Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Abdallah cikin zaman lafiya da kuma farin ciki. Jidda asibitin da ta buɗe takan ziyartar shi wani lokaci. Wata rana ta Alhamis, Jidda ta shirya ta je asibiti. Wata mata ta gani tana kwance rai a hannun Allah. Jidda ta yi kaman ta santa, tana isa sai ta ga ai Halima ce. Da sauri ta zo ta gurin tana kiran Anti Halima. Ta ce, "Jidda ke ce? Ki yafe min don Allah akan abun da na miki a baya. Wallahi na daɗe ina neman ki da ki yafe min." Cikin kuka Jidda ta ce, "Na yafe miki." Lokaci ɗaya Jidda ta sa likitoci suka fara kula da ita sosai. Abdallah ne ya shigo asibitin don ɗaukar Jidda, sai ya ga wata mata ba ta da ƙafa da kuma hannu ɗaya, fuskanta ya ji ciwo. Abdallah ya ce, "Sannu baiwar Allah." Ɗago kanta ta yi ta ce, "Abdallah, ka gane ni? Ni ce Saude, matar babanka wanda ya sake." Abdallah kallonta da kyau ya yi ya ga ita ce. Ta ce, "Don Allah ka yafe ni ka kuma nema mini gafara gurin mahaifinka." Abdallah ya ce, "Na yafe miki, amman me ya same ki haka?" "Accident na yi." Matar ta ba wa Abdallah tausayi, ya kirawo Jidda aka ɗauke ta za a kai ta ɗakin tiyata. A lokacin Saude ta ce, "Ga garinku ta rasu." Abdallah shi ya sa aka kira mutane suka sallace ta, aka kai ta makwancinta, kuma ya isar da saƙo gurin mahaifin shi akan ya yafe mata, kuma ya yafe mata. Halima kuwa ta samu sauƙi inda Abdallah ya saya mata gida ta kama ta koma. Allah da wata rana ta Lahadi ne Abdallah da matan shi da kuma yaran shi suka je gidan Dadi. Zaune suke suna hira sai suka ga Abba yana kuka. Abdallah ya ce, "Abba, me ya same ka kake kuka?" Alhaji Aliyu ya ce, "Ina kuka ne na farin ciki. Shekara 27 baya ina zaune ne ni kaɗai bani da kowa sai ƙanina har na tsawon shekara 20. Amma yau gani ga matata da kuma yarana da kuma jikokina." Iman ne a nan ne ta miƙo masa ta ce, "Abba, ka sha ka daina kuka, ni zan zamo maka matarka." Dariya dukansu suka saka. Abba ya ce, "Ai dama ke kaɗai mata." Bakari Larabci suka koma yi domin yaran babu wanda bai iya Larabci ba. Haka Turanci yaran Abdallah kansu a haɗe yake don ba za ka taɓa gane ga wacce ta haifi yaran ba. Sun kasance Jidda da Momi Rumaisa kuwa. Jidda arziki kuwa ƙara haɓaka yake yi gurin Abdallah. Wata rana Asabar ne Abdallah na gida su Imam suna karatun Alƙur'ani inda Rumaisa ta tara su tana koya musu. Ihsan ta fito daga ɗakin Jidda tana karatu da muryar magananta da bata iya ba. Kwashewa da dariya suka yi. Alhamdulillah. A nan ne muka zo ƙarshen littafin Abdallah.
To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbi sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.